يوم الدين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. السلام عليكم يا جماعة المسلمين ورحمة الله وبركاته. To babu ma ja fita fufi an mas'ala, wato babin da ke karantar da abin da ya zo na mutum ya kame daga abin da ya shafi matsalar roƙo. Wa hadathani an Malik an ibn Shihab an Ata ibn Yazid al-Laythi an Abi Sa'id al-Khudri anna nas min al-Ansari, wato wasu mutane daga cikin mutanen Madina, yan ƙasar Madina, sa'alu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faɗa, sun tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam wani abin buƙatar duniya ya ba su. Sun masalu, sannan sun ka ƙara roƙon shi, faɗa ya ba su. Sun manafi da ma'ayin da sannan abin da wurin su duka ya ƙare. Sun maƙala ya ce ma kuna indi min khairin fala adkhirahu ankum, wato babu wani abu wanda ke zama gare ni na alkhairi, wato duk abin da ya zama gare ni na alkhairi ba za a je shi zan ban baku ba. Sai dai wa man yasta'fif yafifu Allah, duk wanda ya kame to Allah zai kame shi, wato wanda ya kiya kuma Allah zai hana masa roƙon. Wa man yastagani, duk wanda ya dato da abin da Allah ba shi, guni wallahi Allah zai wadatar da shi. Wa ma yatasabbar, wanda ya nemi hankuri ga al'amurra, ya sabiru Allah, Allah zai tsaya cikin masu hankuri, ko kuma zai bashi, zai sa cikin masu hankurin, ko Allah zai hankurtar da shi, duk guda ne. Wa ma wudi ahadan ada'an, ba a ba mutum kyauta kyauta ba, huwa khairun, wanda mahi alkhairi, wa wasa'u, mahi faɗi da sar bisa ga hankuri. Allah shi kara mana hankuri na Allah. Wa hadathani an Malikin an Nafi' an Abdullah ibn Umar anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa huwa ala minbari, shina bisa ga minbari, wa huwa yadhkuru sadaqa, Annabi da ambaton sadaka, wa ta'fifu, da kuma abin nan kamewa, abin anil mas'alata, gabarin roƙo. Ya ce alaidul uliya, hannun da a sama, khairun, ya fi mai da sufula, bisa ga hannun da a ƙasa. Walaidul uliya hi munfiqa, hannun da a sama shine mai ciyarwa. Wa sufula hi sa'ila, ta kuma wadda ke cewa a bata, ita ce hannun da a ƙasa. Wa hadathani an Malikin an Zaid ibn Aslam an Ata ibn Yasar an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam arsala ila Umar ibn Khattab bi ada'im. Wato abin nan Zaid ibn Aslam ya ce, shi ko ya zo daga Ata ibn Yasarin, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aika ma Umar da Khattab da kyauta, faraddahu Umar, sai Umar ya mesuwa. Fa qala Rasulullah, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lamma warat, dan me kan miyar? Fa qala ya Rasulullah, sai Umar ya ce ya manzo Allah, alaysa akbartana, bashe baka ma labarin cewa anna khairul ahadina, abin da alheri ga ɗayan mu, Allah ya kuza min ahadin shay'an, kada shi amshi wani abu ga kowa. Fa qala Rasulullah, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ma zalika anil mas'ala, abin da ya zo maka ta hanyar roƙo. Fa amma man kana min gairi mas'ala, amma abin da ba roƙo ba, fa inna ma huwa rizqun yarzuquhu Allah, wato arziki ne wanda Allah arzita ka. Saboda haka duk abin da ya zo baka roƙa ba, ci. Duk abin da ya zo maka ta hanyar roƙo, ya kafa kafa. Fa qala Umar al-Khattabi amma wallazi nafsi bi, amma ina rantsuwa da wanda nake ga hannun shi, la as'al ahadan shay'an, ba ni roƙon kowa abu. Wala yati shay'un min ghairi mas'alati illa akhadhu, kun babu abin da zai zo man ga wani mutum wanda yake ban roƙa face na amsa. Wa hadathani an Malikin an Abi Zinad an al-A'raj an Abi Hurairah an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallazi nafsi bi yadi, ina rantsuwa da wanda yake ga hannunsa, la an ya'khudh ahadukum hablahu, ɗayan ku shirki igiya tai, fa ya ta ɗiba shi ta yi shi itace ala zari akan mansa. Ko su Laraba suna ɗaukaka gabai kamar da kambara ke yi, to mutum ya ɗaukaka akan gafaɗa ta yi itace, khairu lafiya masu alheri bi an ya tiyar jil bisa ga shi zo mu wani mutum a ɗahu Allah min fadali, wanda Allah ba shi falalarsa, fa yasalu, wato sai ya roƙe shi, a ɗahu aw mana'ahu, ya ba shi ko ya hana shi, duk guda ne. Allah ka wadata mu. Wa hadathani an Malikin an Zaid ibn Aslama a da ibn Yasara an rajul min Bani Salma an sa min Bani Asad, an samu daga wani mutum daga Bani Asad, annahu qala, shi ya ce nazaltu ana wa ahli bi Baqi'i al-Garqadi, na sauka ne da ahalina wurin da aka ci Baqi al-Garqadi, wato ya zo kamar yana bako nan makabartar Madina. Fa qali ahli, ahalina sun ka ce mani idhhab ila Rasulullah, to tayi wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, fas'alhu lana shay'an, wato ka rauƙo mana wani abu na kulu wanda za mu ci shi.
Waja'alu yadhkuruna min hajati, sun ka shiga suna ambata bukatunsu, kun ga zo suna baki. Fa zahabtu ila rasul, sai na tafi wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Fa wajadtu an indahu rajulan, sai na samu wani mutum wurin shi, yas'alu, yana roƙonsa. Wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya qul la ajidu ma u'tika, Annabi na ce masa ban samu abin da zan baka ba, ko ban da abin da zan baka. Fatawalla rajulun, sai wannan mutum ya jiyo anhu gaba da Annabi, wa huwa maghdabun, shi na cike da hushi. Wa huwa yaqulu, yana cewa la'amri, ina rantsa da mahalaccin raina, innaka la tu'ti man shi'ta, kai dai kana ba wanda kake so. Fa qala Rasulullah sallallahu, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innahu la yaghdabu alayya alla ajidu ma udihu wa ma udihi, wato yana hasale da ni ko ya hasale da dan ban samu abin da na bashi ba. Man sa'ala minkum walahu uqiyatun, duk wanda ya roƙo shi na da uqiya, aw adala, ko abin da ya daidai da uqiya, fa qad sa'ala ilhafan, ya roƙo na nacewa. Kun gane ko? Wannan ya nuna kenan in baka da abin da ya ko uqiya, don ka roƙa babu laihi. Kun gane ko? Fa qultu laqihatu lana khairan min uqiyati, sai shi wannan balarabin bakon sai ya ce to ai mu raƙumar da agare mu tahi uqiya, tahi uqiya. Qala Malikun wal uqiya 40 dirham, da uqiya dirhami 40. To yanzu ku lisa mana dirhami abin da kuɗin su na kama. Dirhami uku su ne wajen dubu abin nan dubu nawa? Mu bari ko mu ƙara, yana so mu ƙara littafin gaba insha Allah. Qala farja'atu, sai ni koma in ji wannan balarabin. Walau asali ni kan ban roƙe shi ba, da ni ji abin da ya faru da shi da wani. Faqadima ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba'da zalika, sai an ka kawo mu Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan haka, an ka gabatar mu Annabi sallallahu alaihi wasallam bi sha'irin, da sha'ir, wa zabibi, da zabibi. Faqasama lana minhu, sai Annabi ya raba mana, mu ma mun ka samu, hatta a ganin Allah, Allah wadatar da mu ga abin da ya ba mu azza wa jalla, don ba bida ce ake wadda za a tara a ji daɗin duniya ba. Saboda haka sai wannan abin da Annabi ya ba sun ka wadatu. Kun gano? Wa an Malik an Ala ibn Abdullah Abdurrahman annahu sami'a yaqulu ma naqasa sadaqatun min malin, sadaka bata taɓa ragewa ga mai yin sadaka ba, dukiya kai bata taɓa ragewa don sadaka ba. Wa ma zada Allahu abdan bi afwin illa izzan, Allah bai ƙara ma bawa da komi in ana cuta dai ya yahi, a cuce shi ya yahi, in ba renin wayo ya shigo ciki ba, a yi maka yahi, a yi maka yahi, to Allah bai ƙara ma komi sai girma. Wa ma tawaba abdun, sannan bawa bai kaskantar da kai ba, illa rafa Allah, face Allah ya daga darajar shi. Qala Maliku la adari ayurfa'u hadha alhadith, shin ana dangana wannan hadisi ga Annabi am la, ko ba marfu'i ba ne? Wannan sanin marfu'i sai an karanci matsalar hadith. Babu ma yukrahu min sadaqa, sadaka da ba a so. حدثني عن مالك أنه بلغه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، النبي صلى الله عليه وسلم ya ce la tahillu sadaqatu li ali Muhammadin, ba sadaka ba ta halatta ga mutanen gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Innama awsakun nas, ai sadaka ta zakka dottin mutane ce, dotti ne. Kun gane ko? Amma an ba mutum san shi da gumza a hana mai zakka. Wa hadathani an Malik an Abdullah ibn Abi Bakar an abihi anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ista'mala rajulan. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shugabantar da wani mutum min Bani Abdul Ashhal, daga cikin Bani Abdul Ashhal, ala sadaka, bisa ga amsa sadaka ta zakka. Falamma qadima, wato lokacin da ya kawo zakka, sa'alahu iblan, sai mina sadaka, sai wannan mutum ya ce ma Annabi, Annabi ba shi wato raƙumi na sadaka. Faghadiba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya husata, hatta urifa al-ghadabu, har aka san hushi fi wajhihi, ga huska te. Wa kana ma yu'rafu bihi al-ghadabu, ya zan yana da gaske abin da ake sanin hushin Annabi fi wajhihi, ga huska te, an tahammara aynahu, idanunsa su yi jawur wurin huska ta. Summa qala inna rajula la yas'alani, wato lalle la yas'alu, lalle mutum na roƙo na, ma la yasaluhu li, abin da bai kamata gare ni in bashi ba, wala lahu, kuma bai kamata in bashi ba. Fa in mana'atuhu karihtu man'ahu, in mutum ya roƙe ni ba ni so a ce in basuwa, ban basuwa ba. Wa a'ɗaituhu ma la yasalu li wala lahu, kuma har in ni bashi bai kamata in bashi ba, sannan bai kamata ya amsa ba. Faƙala ar-rajul, sai wani mutum, wannan mutum ya ce dai, ya Rasulullah, la as'aluka minha shay'an abada, har abada ba ni koma haka ba ni. Wa hadathani an Malikin an Zaid ibn Aslam an abihi annahu qala, qala Abdullah ibn Arqam, Abdullah ibn Arqam ya ce, aduluni ala ba'ir min ada'i, kai ni bisa ga raƙumma na zakka. Astahmilu alaihi irin, wato da in biɗi sarkin masu imani Umar al-Khattab ya bani in hau in riƙa zuwa wajen abin nan jihadi.
Fa qultu na'am, nace zan yi ma. Jamalan mina sadaka, wato raƙumi na sadaka kake so? To faƙala Abdullahi bin Arqam, sai Abdullahi bin Arqam ya ce, atuhibbu anna rajulan, yanzu kai da ka ce a baka raƙumin sadaka ka tayi don zuwa jihadi, yanzu kana buƙatar mutum badinan mai ƙiba fi yawmin harin, a cikin yini mai zahi, ya yi zuha, gasala laka ma tahta izari, shi wanke maka abin da ƙarƙashin wato wandonsa, wa rufuqaihi, abin ya wanke ma, ya wanke abin da ke tsakanin 'ya'yan goya ta da duwanya ta. So ma ɗaka wusan ne baka ce fashe rabtu ka shashi, kana son haka nan? Ƙala faga mutu ya ce shi wannan mutumin ya ce sai ni hasala. Fa wa qultu ya gafiru Allahu laka, Allah shi gafarta maka, ata qulu li misli hadha, kana faɗa wannan magana a wanke wando a bani in sha ƙasa ga wando. Fa qala Abdullahi ibn Arqam, sai Abdullahi ibn Arqam ya ce inna ma sadaqatu awsakun nas, ai sadaka zakkan nan da kuka gani dottin mutane ce, ya gisaluna ha anhum, wato wadda suke wankewa ga jikinsu su baku. Allah ka wadata mu ga barin cin zakka. Allah ka yi mana wadata da wato daga wajenka. Allah ka wadata mu daga wajenka. Shi ne sa Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi ba wadata ke gare shi ta haka nan ba, amma kuma in ka bashi bai ci. Sai shi hankuri. Kun gano ko? Allah ka wadata mu da halalinka. Allah ka wadata mu, mu ma mu bayar cikin sauƙi da albarkar Qur'ani. Kitabul ilmi, littafin ilimi. Babu ma ja fi ɗalabi, abin da ya zo na da ilimi. Haddathani an Malik annahu balaga wa anna Luqman al-Hakim awsa ibnahu, wato Luqman dan, wato Luqman al-Hakimi awsa ibnahu, ya ma ɗansa wasiya. Faƙala ya bunayya, sai ya ce ya ɗana, jalisul ulama, ka zan abokin zaman malamai duk inda kake. Wa zahimuhum, ka yi ta wato matsetseniya da su, kullum kana tare da su. Wa zahimuhum bi rukubatika, wato ka riƙa gwamutsa su da guwayunka. Fa inna Allah yuhyi alquluba bi nuril hikima, Allah shina rayar da zukata da hasken hikima. Kama yuhyil ma'ul arda maita, kamar yadda Allah ke rayar da ƙasa matatta da ruwa. Dan haka malamai ba a hushi da su, mai hushi da su ya tuba ya bari. Duk wanda ka hushi da malamai ko wani haɗa da su, to kamar yana haɗa da annabawa ne. Kuma duk wanda ya zana hushi da malamai, ba abokan haɗa gaba ta malamai ko annabawa rayu da su, haka zai yi. Don aikin su guda, aikin malamai aikin su guda. Malamai lallashin su ake yi. An ce babu abin da ake ta mallaku lallashi sai wajen bai ilimi. Da haka ku kun ji, in kun ji mutum na hasada malamai, ku kama kanku. Ku roki Allah, Allah tsare ku daga cutatar da malamai. Allah ka tsare mu daga cutatar da malamai. Kuma Allah ka tsare mu daga mai nema ya cuce mu da albarkar Qur'ani. Wato kamar yadda kuka san Allah na rada ruwan sama da yana rada ƙasa da ruwan sama masu yawa. Kitabu da'watul mazlum, wato littafi na addu'a ga addu'a wanda an ka zalunta, gudan wato igudunta. Babu ma ta kamin da atma kakiya addu'a wanda an ka zalunta. Haddathani an Malik an Zaid ibn Arqam an abihi anna Umar al-Khattabi ista'mala maulan lahu, wato Umar al-Khattabi ya shugabantar da wani bawa nashi, yud'a Hunayyan, wato Hunayya, ana ce mai Hunayyan, ala hima, bisa ga gandun daji na dabbobi. Gandun daji dama asalin shi ana shi dabbobi. Faƙala ya Hunayyi, sai Umar ya ce ya Hunayyi, mun janahaka anin nasi, kame cutarka daga barin mutane. Wasu ko su cuta ɗaya tasu, su da su cuci bayin Allah. Allah ka tsare mu daga macuta. Wattaqi da'watal mazlum, sannan ka kiyaye addu'a wanda an ka zalunta. Fa inna da'watal mazlum mujabatun, duk wanda an ka zalunta roƙa Allah to an karɓa, sai dai lokaci. Mutajaba shine ai mutajaba. Shi ai ba haka ba don ga don da an tsaya ba sai abin gaba. Duk wanda an ka cuta ya roƙi Allah, Allah zai amsa. Daɗa ko shi biya mai kusa ko nesa ko sai lahira. Kun gano ko? Da haka kada ku yadda ku zalunci mutum, kar ku yadda. Har yadda duk za ku cuci mutum ɗan uwanku to ga ku yi, ko kafiri ne. Sai in za ku ta yaƙi ne. Allah tsare mu daga cutar ƴan uwan musulmai da dukkan mutane da duk bayin Allah. Wadkhul rabbul sulaima, ka shigar da mai ɗan tumaki, wato ƴan raƙuma ƴan ƙana wanda ba su da yawa, sahi cikin hurumin nan. Wa rabbul ganima, da ƴan masu ƴan tumaki wanda ba su da yawa, duk sahi cikin hurumin nan. Wa iya da ni, wa na'am ibn Affan, da kuma dabbobin ɗan Affan, wa ibn Auf, da ɗan Aufin.
Abdurrahman dan Auf, kun ga waɗanda suna da wadata. Don haka cikin hurumin na kowa kenan kada a cuta. Kun gano ko? Fa innahu masu waɗanga mutane guda biyu, Ibnu Affan da wannan, fa innahu masu in ta halak ma shi ma in dabbobin su ta halake, yarji'ani ila Madina, za su komo ne garin Madina, ila zar'in wa nakhalin, su komo su duka amfani da kayan gona da kayan dabino, bayan ko ga dabbobi Allah ya ba su. Kuma kamar cutar da ake ma makiyaya yanzu da mutanen ƙauye, duk irin ta ce ake. Allah shi tsare mu daga wannan cutar. Wanda sun ka cuta, wanda suke cutar waɗanga mutane, ranar lahira shi ɗaya sai wanda zai yi da su. Wayan rabbi Sulaima, shi mai yan ƙananan abin ga raƙuma ba su da yawa, walgwane ma kuma yan tumaki duk tasgiri ne. In ta halit ma shi to shi ma in dabbobi ne na halake, ya tini zai to bi bani ya kwaso ƴaƴansa ya zo mani. Fa ya qul ya ya ce ya sarki masu imani, ya alum, ya sarki masu imani, gani na zo bani da abinci. Afa ta hukun ana ni kuna ganin in sun ka zama ban ba su abinci, ban ba su kuɗi? La abalaka, baka da uba kenan. Wannan magana ce ta su, sun saba da wannan, ba zagi ba ne. Ɗabi'a su ko nan kuna irin abin ga ba sai ya haɗi ba. Kun gano ko? Don haka ka'ida in mutane sun ka rasa abinci, gwamnati ka ba da su, ka bace da su. In ba ta ba su ba, lahira za a haɗu. To falma'u wal kala, ruwa da makiyaya, aisaru alayya, yanji Umar, su an mahi sauƙi gare ni in ba mutane mina za bisa ga ba su zinari walwarka da azurwa, domin duk wanda ya kasa ga gwamnati zaya. Wa mala, ina rantsuwa da Allah, innahum la yarawna anni qad zalamtum, kuma suna ganin in musu haka nan za su ga na zalunce su da ina shugaba. Inna ha biladun labila, lalle garin su ne, wa miyahan kuma ruwan su ne, qatalu ala, sun yaki akanta fil jahiliya, ga jahiliya an yaki amshe su sun ka hana, wa salamu alaiha, kuma sun musulunta akan ta fil ga cikin musulunci, sun musulunta suna ciki. To ya haka ce in musu wannan zaluncin, to wannan ba daidai ba ne, wato ai musu haka nan. Wallazi nafsi bi, ina rantsuwa da wanda nake ga hannun shi, laula al malu allazi uhmilu alaihi min fi sabilillah, in ba dan dukiyar da nake basuwa ba a sa ta gonan daji don a yi kiwonta, da ban yi hurumi ƙasar su ba, shine ma ahamaitu alaihim min biladi min shibran, da ban yi hurumi ƙasar su ko da ta haka ba. Saboda haka wannan hurumin da Umar ya yi, ya yi don dabbobin da ake samu da zakka a riƙa aje su wurin nan. Kun gano ko? To amma kuma duk da su ba a hana ma talakawa, ba a hana ma masu wadata, kowa shi ta yi shi kiwon. Kun gano? To da haka kun ga wannan al'amari na shugabanci guba a ciki. Allah ce ce mu. Kitabu asma annabi, wato littafin da ke tara wanda ya kwaɗi sashen suna annabi sallallahu alaihi wasallama. Babu asma annabi, babu wasu sunaye daga cikin suna annabi, ba su kaɗai kenan ba kamar yadda ya ambata. حدثني مالك عن ابن شهاب عن محمد بن جبير بن مطعم أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، النبي صلى الله عليه وسلم li khamsatu asma, ina da suna biyar. Ana Muhammadun, ni ne abin yabo. Wa ana Ahmadu, ni ne Ahmadu kuma. Wa ana almahi, ni ne mai shahewa. Allazi yamhu Allahu bihi, allazi yamhu Allahu bihi al-kufra, wanda da ni Allah ke shahi kafirci, shine ma'anar mahi. Ba akwai malamai mahi ba. Wa ana hashiru, sannan ni a hashiru, allazi yusharu nasu ala qadami, wanda ake tara mutane ga kahuwa. In an ran alkiyama za a tara mutane ga kahun annabi sallallahu alaihi wasallam, ba za a tai wurin ceto ba, ai gare za a tahi. Wa ana al-aqiba, sannan ni an ƙarshe, bayan ni babu wani manzo. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Allah muna roƙonka kai mana wadata ta halal. Allah ka wadata mu da barin cin zakka. Allah ka wadata mu da barin cin zakka. Allah ka wadata mu wasu mu riƙa bayarwa. Da albarka da sauran jama'a musulmi duka. Alhamdulillah wa sallallahu alaihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To gashi Allah mana arzikin ganin an ƙara wanga littafi. Wato ba a yi shawara ba da ya kamata da duk an ƙara littafi nan, kuma gaskiya yanzu abin ya faɗo man da na ba da wata shawara ko Allah sa ta shiga, wallahi alam. Ya kamata irin da duk za a ga za a ƙara littafi a shirya wata liyafa don godiya ga Allah. Kun gano? To alhamdulillah.
Maga ta mana in aka sanar da masu sha'awar ra'ayi za a rufe shi, ƙarshen shi ya zo ana samun wasu su da.
To gari dai wangare haka Allah ya kaddara.
Malam, ko daga baya ba a yin wannan?
Amma
Wani sati.
Wani sati a fara da wani sati a fara da yana shawarar masa Riyadu Salihin daga wanga in Allah yarda. To muka sashi in kun ga shawarar ta yi sai a abin ganga.
Ai godiya ce ga Allah.
Yalla ya yayi.